Kansa yana kuka yana ya Hussein. To sai ce to shi ko da ya zo Najeriya sai ya ga a wurin zaman sa na juyayen Ashura. To kuma ga ma'aikatan lafiya suna ɗaukan jini saboda albarkacin Imam Hussein, ana taimakawa mutane. Ya ce to Allah su fara shawartawa, su fara nazarin yadda za su ringa ɗabbakawa irin wannan. Ko daga wurin mu fa.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kuma za ka ga akwai wasu wuraren a irin su Iran da Iraki, kuma shi ma malamai ba su haramta ba. Za ka ga wani gungu na mutane sun ɗebi taɓo sun shashafa wa jikinsu, sun shashafa. To a haka suke tafiya don su nuna baƙin cikinsu da damuwarsu. Saboda inda ka ga mutanen nan suna shashafa wa jikinsu taɓo su yi butu-butu, to a haka aka ja 'ya'yan annabi fa daga filin Karbala har zuwa Sham. Ka gane ai. To saboda haka malamai na Jafariya duk ba su haramta wannan ba. Ka gane, duk wani abu da zai nuna damuwa, da zai nuna raɗaɗi, jin raɗaɗi, matuƙar dai bai kai ga zub da jini ba ko kuma wani abu ne wanda za a ce shari'a ko malamai sun hana, to ya halasta. Kuma yana da kyau a ce mu ma wato zamana ana samun taɗawur ko alal misali a ga yanayinmu na wancan shekarar na wannan shekarar ya ɗan haura. An gane ba ko? To amma dai a lura dai ba fa ina ba da umarni ina cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza ba. Ina gaya mana abin da yake ko abin da yake ne a rubuce a littafi ko kuma abin da yake a tarihi. Daga cikin abin da ake so a cimma a tattaki akwai isar da saƙon Ahlul Bait. Isar da saƙo shine ma ginshiƙi gaskiya. Ana so a isar da mazlumiyar da aka yi wa Ahlul Bait, an yi musu kaza, an yi musu kaza, an yi musu kaza. To duk wata hanyar da za ta isar da wannan saƙon yana da kyau a kula da ita kuma a ƙarfafe ta. Na san akwai 'yan tabligh suna yin ƙoƙari sosai, sukan ma fita tun kafin lokacin su ziyarci waɗansu malamai su fara isar musu da saƙon cewa mu ne dai waɗanda muka saba yin kaza ɗin nan, kuma dai wannan shekarar ma za mu yi. Kun ji dai abin da ya faru a Karbala da sauransu. Duk yana da kyau isar da saƙo. Hanyoyin isar da saƙo suna da yawa, wato ainihin kuma yana da kyau dai a kiyaye, a kula da su kuma a ƙara ma haɓaka su gaskiya. Sannan kuma daga cikin abin da ake fata a tattaki shine wato ainihin jaddada bara'a daga su azzaluman da suka yi abin da suka yi a wancan lokacin da waɗanda suka yi musu shimfiɗa na iya yin wannan zaluncin da kuma 'yan baya azzalumai na baya yanzu da ko muke rayuwa da su misali. Wato bara'a dai wato ga kulliyar dukkanin azzalumai, jaddada bara'a sannan kuma da jaddada wilaya. Ita labbaika ya Hussein kaga kalma ce ta jaddada, mutum yana jaddada alkawarin biyayyarsa ga Imam Hussein da ma sauran Ahlul Baiti, amincin Allah ya tabbata a gare su. Hakanan kuma tattaki ana fatan ya zama ga mai yin sa tamkar wani shiri ne, tamkar wani tarbiyyar kai ne, tamkar wani training ne da kake ba wa kanka na tunkarar irin abin da Ahlul Baiti suka tunkara. Ko kai ma yanzu ka dinga jiyar da kanka cewa to ke zuciya ki shirya, ni ma a shirye nake inda za a yi min irin abin da aka yi wa Aba Abdullahi Hussein da zuri'an manzon Allah a Karbala, to a shirye nake. To yana daga cikin waɗannan abubuwa, ba dai su kenan ba, amma abubuwan suna da yawa waɗanda ya kamata mu ƙarfafe su. Ba su kenan ba, suna da yawa, amma dai waɗannan a ce alal misali bayan tattaki a ƙarshe mun ci wannan ribar. Mun to wanda ya ci wannan ribar a kasuwar tattaki to shine wanda ya tattaki na haƙiƙa. Mu ƙulla salati ga annabi da alayensa.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Akwai matsalar yaƙi da ake nema a jefa mu a cikin wannan nahiyar ta Afirka. Matsalar yaƙi. Da zuba na ce tsaro ba? To kaga ita wannan matsalar ta yaƙi ta ma fi matsalar tsaro ai.
Ni ina ga a tunanina fa daga cikin manufofin masu ƙoƙarin haifar da yaƙin nan har ma da wato ƙoƙarin hana mu tattaki. Eh mana, za su iya bin ko na san suna da manufofi daban-daban na ƙoƙarin haifar da yaƙin nan. Daga cikin manya-manyan manufofinsu akwai su kwashi arzikinmu. Arziki ne da mu fululu. Jiya na ɗan yi bayanai ko a masallaci nake bayanin cewa akwai Mansa Musa wanda dukiyarsa tana nan Afirka har yanzu ba a san a inda take ba. Akwai Shehu Abdullahi Gwandu, wato lokacin da aka ci Kebbi da yaƙi. Ka gane ai, ya ce, ya rubuta a Tazyinul Waraqat, ya ce sun tadda dukiya kamar dukiyar ɗan Ƙaruna. Ka annaha kunuz ɗan Ƙaruna. Haka ya ce. To kuma ya ce lokacin shi da aka ga wannan dukiyar, ko ita ce ta Mansa Musa ɗin, ko ya aka yi, ko ya aka yi. Ya ce shi dai sai ya shawarci Shehu, ya ce, "Shehu, in aka kuskura aka raba wannan dukiyar a matsayin ganima, to gwagwarmaya ta ƙare shi kenan." Ya ce saboda haka Shehu, na ƙonawa mu ƙona, na binnewa mu binne. Haka kuma aka yi. Da za a gano wannan dukiyar, da sai farashin gwal da azurfa ya faɗi a duniya. Warwas zai faɗi. Suna nan kuma. Har jiya nake faɗa, na ce, to, a ina aka Shehu Abdullahi Gwandu ya binne dukiyar nan? Ko a can Sokoto ne, ko a Gwandu ne, ko a nan kusa da Kebbi ɗin ne, ko nan Kano aka taho aka binne ta wajejen masallacin Fagge? Wallahu a'lam. Amma dai tana nan. To kuma su Turawa suna nan suna bincike. Kuma idan suka gano, su ba ruwansu, in suka gano inda take, to abin da kawai za su yi shine su share mutanen wurin, su share gine-ginen wurin, su share inda bishiyoyi, su share. Su ba mutanen ne ya dame su ba, ba gine-ginen ne ya dame su ba, ba tsirrai ko bishiyoyi ne ya dame su ba, kawai za su share kowa da kowa, su kwashi wannan arzikin kawai su tafi su. To banda kuma arzikin man fetur, wanda shi ma gashi nan malam, na ji su malam suna faɗa a ziyarar da muka kai ta kwana-kwanan nan. Malam yake cewa ai man fetur na kudu ya ƙare. Lallai su malam haka suka faɗa. Yanzu kuma duk kusan jihohin arewa an gano mai. Yanzu man ya dawo arewa. Duk jihohin arewa haka su malam suka ce akwai mai. Ka gane. Kuma ba na arewa, kuma za ka gamsu da haka ai, tunda in aka ce maka arewacin arewa da mai, to ai kaga ba sai an gaya maka ba nan arewa ko? Saboda haka arziki ne malam ga. Banda kuma arzikin, banda arzikinmu na noma. Su Turawan yamma suna tunanin da za su iya kwashe mutanen Afirka, su kwashe su gaba ɗaya su kai wani guri a watsar da su. Eh mana, a watsar mana, ya ruwan su.
Wanda ya kashe don ya watsar.
A kwashe a watsar, su mai da ƙasashe, su mai da ƙasar tamu gonaki. To da sun huta, da an daina wahala abinci a duniya. Haka suke wannan tunanin. Ka gane. Saboda haka daga cikin manufarsu akwai neman arziki ido rufe. Gashi kuma suna da tunani dama kamar yadda kuka sani na cewa duniya population ya yi yawa. Kuma inda population ɗin yake ƙara yawa a Afirka ne. Suna da hasashen cewa nan fa da waɗansu shekaru mutanen Afirka za su ninninka mutanen duniya gaba ɗaya. To duk yanda za a yi a san yadda aka yi aka rage. Sun yi duk dabarun da za su yi, suka ce akwai HIV don a rage haihuwa, suka ce kaza condom, suka ce wane ne, suka kawo ƙwayoyi na family planning. Duk wannan za ka ga kamar dan kai suke, wallahi dan kansu suke, ba dan kai suke yi ba. Amma dai na haihuwar kawai a huta. Akwai ma bincike da ya nuna akwai kamfanonin lemo, lemon kwalba, har da ma kamfani irin su cingam, wannan da tauna wannan. Ana sa sinadarin rashin haihuwa, in namiji ko mace suka ci to ba za ma su iya haihuwa ba. Wai to suka gani duk da haka da haihuwar muke, haihuwar muke, haihuwar muke. Wane mutum? Su kaga ba su da imanin da muke da shi ko?
Saboda haka to daga cikin tunaninsu yanzu a yi ta kashewa. Su dinga in muna haihuwa, in duk shekara muna haihuwar 100,000, to duk shekara su kashe 200,000. Kuma su ba su damu ba. Biyar ita ce to shi ne za su sassare bishiyoyin kuka kenan. Daga an ce wai wata ƙungiyar 'yan ta'adda ta bayyana a Nijar, su aikin su faɗa da sojoji a Nijar ɗin. Suna ta kai hare-hare, suna farmakar. Kuma akwai wata ƙungiya ita ma da ta bayyana kuma wai sojojin sa kai su ma a Nijar ɗin. Su suna rajistar sunaye in za su shiga sojan sa kai, to duk su ne, ba wani abu ne ba. Sannan kuma ga ECOWAS sun yi zaman da suka yi na Ghana na jiya ne, jiya ne ko shekaran jiya a Ghana. Sun fito fili sun ce kawai za su kai harin nan, sun yanke shawara za su kai. Yan jarida suka ce to yaushe? Suka ce ba za mu faɗi ranar ba, amma za mu kai harin kawai, mun yanke kawai za a kai harin. To kuma yanzu ga gashi za ka ga suna ta musu campaign yanzu a social media, har da Hausawa musulmi 'yan arewa, sai ka ga suna musu campaign, suna zagin irin aikin da aka ba su a social media, su dinga aibata Nijar ɗin. Suna ai dama Nijar nan ba su da mutunci, ai dama mugaye ne, ai ba su ba duk abin da muke musu ba sa gani, ai ma na ta taimaka musu, ai matalauta ne muna ba su abinci amma ba sa gani, to billahi da gara ma a yaƙi. Akwai wani wai ɗan mulki komanda, na san shi da wani ruɗaɗɗe, na san shi, amma dama can shi ruɗaɗɗe ne wannan. In ba su da yawa ne, sojojin su ma gaba ɗaya ba su fi 10,000 ba. Ai kawai da an je ai ba wani yaƙi za a yi ba, kawai shiga za a yi a mamaye su kawai, a kori sojoji kawai sai a yi. Wai sojojin mu sun kai 100,000. Saboda haka su kuma nasu ba su fi 10,000 ba. Haka 10% kenan. Kawai a shiga. To yanzu kai da sojan ka 100,000 suka kasa maganin kidnapping idan ba su suke yi ba, suka kasa maganin Boko Haram idan ba su suke yi ba, to su ne kuma za su je su yi maganin soja 10,000? In ma Nijar ba ta da kowane irin taimako daga kowace irin ƙasa, ballantana ma suna ta samun gudunmawar ƙasashe. Rasha ta shiga dumu-dumu. Na ga kuma ina jin Burkina Faso ne ko ina ne, ko jiya sun sauke jiragen sama. Na? Eh, ko jiya sun sauke jiragen, kana bibiyar kafafen yaɗa labarai, sun sauke jiragen sama. Saboda haka gaskiyar magana, yaƙin da ake yi a Ukraine, wanda yaƙin duniya ne, yaƙi ne tsakanin gabas da yamma. An gane? Yaƙi ne tsakanin gabas da yamma, ba yaƙi ne tsakanin Rasha da Ukraine ba. To yanzu da turawan yamma ɗin da na gabas ɗin sun zauna sun ce abin yana damun su, saboda wannan yaƙin ba zai ƙare ba. Ƙarfi ya kusan zuwa ɗaya. Sannan kuma wanda ake kashewa duk gaba ɗayansu masu shuɗin ido ne, ma'ana turawa ne. Suka ce dole a ɗauki mataki, ba zai yiwu ba. To matakin shine yanzu za a dawo da wannan yaƙin na duniya tsakanin kudu da arewa, tsakanin Nijar da ƙasashen da suke ɓangaren arewa arewa ɗin nan, irin su Libya, su ina ne da makwabtanta daga can ɓangaren nan, kuma daga kudu ɗin nan abin da ya can gaba. Kuma mu nan mu ne fagen yaƙin, mu ne ma'arakar. Ba wai suna ce mana za su yi ba ne, sun riga sun gama shirin yi, sun fara. Kawai ya rage mu kuma mu yi nazarin wani mataki za mu ɗauka. Ba ba gama. Nakan so ‘yan uwa mu rinƙa yin tunani mai zurfi. Cewa to yanzu wannan, na'am, yanzu dai muna ta ɗaukan matakan fatan kada yaƙin nan ya faru ko? Shine muke ɗan muzaharori da addu'o'i, gashi ma na san akwai batun addu'a ma ta musamman wanda ƙungiyoyin alamomi za su yi da sauransu. To amma ta iya yiwuwa akwai wasu matakan da za mu iya ɗauka. Kuma su kansu al'ummar da muke ciki fa suna nan suna jiran mu su ga wani mataki za mu iya ɗauka. Ba za su iya yin komai ba su. Dama su ba su da wani nizami, su ba tsararru ba ne, su ba za su iya yin komai ba, amma sun mana haka. Amma ga 'yan barazana. Ba ga muka fito muna cewa ba ma son yaƙin nan ba, sai ga duk suna ta goyon bayan mu, suna shigowa cikin mu. Dama suna zaton za mu yi haka. Saboda haka ba muna cewa wai za su yi yaƙin nan ba ne, sun fara yaƙin nan ne. Ka gane ai. Sun fara kashe-kashe, an yanke wutace, an yi kaza, an yi kaza, an hana abinci shiga, an yi waye. Already an fara yaƙi, an fara kai hare-hare.
To abin da yasa na kawo wannan batun yaƙin nan, ta yaya zai shafi tattakin mu? Kaga dole mu yi nazari mai zurfi ko? Mu kalli abubuwan, mu nazari, ya zama na kan cewa in ma har sun nemi su yi amfani da wannan na hana mu tattaki, to mu san yadda za mu bullo mu ma. Ko ba haka ba? In suka bullo ta nan mu bulla ta nan, in suka bulla ta nan mu bulla ta nan. Ko ba haka ba?
Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Tunda su ba za su fasa ba, to mu ya za mu fasa mu? Kowa wazifarsa yake yi. Yawwa. Su za su yi ta wazifar su, mu ma mu ta wazifar mu. Haka za su mutu suna yi, mu ma mu yi shahada mu koma ga Allah ta'ala muna yi. Ba ranar da za su daina, saboda an faro tun a aljanna aka faro wannan kokawar ko? Allah ta'ala ya ce da mala'iku da Annabi Adamu, sai Iblis shi ma yana cikin mala'iku a lokacin yana ba su karatu ma, ya ce shi fa ba zai ba. Aka tsine masa albarka, ya ce to wallahi sai ya rama kan 'ya'yan Annabi Adamu. Tun daga nan aka fara kokawar. Shekara nawa yau? Ka san ba a iya, duk masu hasashe ba sa iya hasashen shekarun duniya daga lokacin da Annabi Adam ya sauko duniya. Sai dai kawai dai dan abin da ka iya faɗa, ka iya faɗa kawai. Saboda haka ake ta yi, ake ta yi, ake ta yi. To kuma ba za a daina ba. Idan Imam al-Hujja ya bayyana, ba fa dainawa za a yi ba. Kaka ɗauka idan Imam al-Hujja ya bayyana dainawa za a yi. A'a, sannan ne za a yi faɗan ƙarshe. Na'am? Ya ma fi zafi. Gumurzu za a yi sosai. A yi gumurzu, a yi gumurzu, a yi gumurzu. Kai, saboda gumurzun da za a yi ma, wa'anda wasu da suka mutu ma sai sun tashi sun yi sun shiga gumurzun. Ka san gumurzun ba na wasa ba ne. Haka za a yi, a yi, a yi, a yi, a yi, a yi. A ƙarshe na san da gaske ne za a kashe babban boss. In an kashe babban boss kuma abubuwa za su gyaru, duniya za ta yi daɗi. Amma na ɗan lokaci ne shi ma. Wasu 'yan lokuta ne, sannan sai kuma Imam al-Hujja sai a sake shahadantar da shi. Sai wasu azzalumai su shahadantar da shi. To sai kuma a dawo ruwa. Haka yake a rubuce. Shahadantar da shi za a yi shi. Ka gane. To saboda haka, kaga ba fasawa za su yi ba, mu ma ba mu fasa ba. Da rahotannin da aka ji da abin da ya kama da haka, to kaga kamar sako ake ba mu. Ko? Sako ne kuma za mu je mu isar da saƙon nan. Kuma na san 'yan midiya su ma za su isar gwargwadon yadda suka samu dama kamar yadda suka saba. Ka gane. To in kuma ba mu isar ba, to wasu za su isar da wani mummunan saƙon. Ka gane. Za su isar da saƙonnin ƙarya. In ma suka ga lagalagar mu, su motso yadda za su raba kawo kanmu. Ka gane. Sai an ce ma kaza kaza ma, tattakin ma an ce ba za a yi da su wani ba. Amma hana su ma ce to ai kaza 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 kaza. Sai su rarraba kanmu shikenan. Sai wannan ya rinka yi wannan kallon mugu mugu, wannan ya rinka yi wannan wani Wike Wike haka, wannan yana kowa yana, sai ka ga a haƙiƙa mu ƴan uwa ne, ba uba ɗaya ba, ba uwa ɗaya ba, uwa ɗaya uba ɗaya a haƙiƙa. Kuma zukatanmu ma suna gaya mana haka, saboda ba dalilin da za mu yi gaba. Amma sai ka ga kuma ana wata gaba, ka rasa wai kai daga nan ta ka san artificial ce. An san artificial ko? Ƙirƙirarriya. Babu dalili. Wallahi malam, duk inda ka ga waɗansu ƴan uwa sun samu saɓani, inda za ka zauna a nitse sai ka ga ba daga can cikin zuciya take ba. Artificial ce. Saboda ita gabar can cikin zuciya dole sai ta samo asali. Mu abubuwa ne birjik suka haɗa mu, kuma ba abin da ya raba mu, to me zai jawo ƙiyayya? Kamar yadda su malam suka faɗa kenan, ai kan batun Nijar ɗin nan. A jawabansa ice haka kawai ana zaune lafiya sai a ce yaƙi. Ice kawai shi kenan sai yaƙi. Kawai yaƙi daga sama. Ice mu Nijar danginmu ne. Wani kakanninsa a can suke, shine yake nan. Wani kuma shine kakanninsa suna nan, shi kuma yana can. Ka gane, wasu da muka, lokacin da muka je ziyara, akwai wasu ƴan uwa irin su wajen Illela ɗin nan. Suka ce ai akwai wanda ma wato ainihin matansa biyu. Ɗaya a Nijar, ɗaya a Najeriya.
To idan ana yaƙi yaƙi ne. Ban sani ba amarya ce a nan ko uwar gidan ce. Ka gane ai. Kuma akwai waɗanda an gari ya waye sai an shiga Nijar za a ci kasuwa. In yamma ce sai a dawo Najeriya. To haka su ma. Ka gane. To wai amma wai yaƙi. Wai yaƙi za a yi. To yaƙi kamar me dalilin yaƙin? Mene maka me kai mun? Ka gane. Tarihi ɗaya, launin fata ɗaya, addini iri ɗaya, dangi iri ɗaya, ƙasa komai iri ɗaya. Ka gane? An ce ma akwai gonakin da za ka ga gona, amma nan ɓangaren na gonar Nijar ne, nan ɓangaren na mutum, gonar mutum ɗaya fa. Za ka in yana noma, yana noma, yana noma, da ya gama wannan kunyar, to kunya ta gaba a Nijar. Amma wai kuma za a yaƙi. To na kawo wannan misalin ne saboda in ce mana a ‘yan uwa mu ma almajiran Malam Zakzaky ana haifar mana irin wannan abu. Haka kawai ka rasa meye dalili sai a ce wai gaba. Ya wuce ne mutum, billahi lazi. To billahi lazi me ya haɗa ku, menene ya faru? Ko ba haka ba? Me kai wa wani ɗin, shi kuma me ya yi maka? Yan uwan juna ba dalili sai ka ga, to wallahi ba wani abu ba ne face wato abin da ake ce ma wato ainihin harbin na'ima kenan. Wasu ne suka yi aiki tukuru, wasu irin makamai ne, wani irin salon yaƙi ne, da wasu irin nau'o'in makamai. Mafi girman makamin shine ƙarya, da irin su yaɗa jita-jita, da yaɗa gulma. To su aka bazo irin waɗannan sojojin a cikinmu. Ka gane ai. Nan kuma ba in ba mu da gaske ba fa za su iya yin nasara ba. Wallahi za su iya yin nasara. Ba sun yi haka a Iran da Iraki ba. Kawai a Iran da Iraki shi ma kawai sai aka ce yaƙi wai tsakanin tana maganin masifa. An ce lokacin Annabi Suleiman akwai wani mutum, akwai wata tsuntsuwa da ta kawo ƙara wurin Annabi Suleiman, ta ce, "Ya annabin Allah, ina ƙarar wani manomi, akwai bishiya a gonarsa, ni kuma na yi sheƙa." Ta ce, "To duk sanda na yi ƙyanƙyasa da shilolin na sun fara tasowa sai ya je ya kwashe ya cinye. Kuma gashi ba mawadaci ne ya annabin Allah, amma haka yake cinye min ƙyanƙyasa ta." Sai ya ce a je a kirawo shi. Aka sa aka je aka kirawo shi. Kaji kaji, da gaske ne akwai bishiya? Ya ce da gaske ne kana ce gaskiya ne da abin da aka faɗa. To kai kana cikin halin da sai ka ci wannan 'ya'yan nata ne? Ya ce to shi dai kawai sha'awa yake. Aka ce to ka daina ci, inda za ka iya cin wani abu ba wannan ba. Sai ya ce to an daina shi kenan. Ko da aka dawo aka ɗan kwana biyu sai ya manta, sai ya ci gaba da, sai ta dawo ta ce to fa gashi abin da ya faru. To sai Annabi Suleiman ya kira wasu aljanu guda biyu, ya ce ku je kan wannan bishiya ku dinga yin gadin shilolinta, idan ya zo zai taɓa mata shiloli, kai ka kama hannun dama, kai kuma ka kama hannun hagu, ku tsaga shi. Hukuncinsa kenan. Da gaske ne ai kaga akwai irin wannan ko a bishiyoyi ko wasu tsuntsaye, haka ne akwai aljanu waɗanda za ka ga. To haka dai Annabi Suleiman ya ce a yi masa kawai. To shikenan aka ɗan sake kwana biyu sai ya sake mantawa da wannan hukuncin. Kawai sai ya hau ya je ya ci gaba da ya sake ɗiwa. To sai ta sake dawowa, sai annabin Allah gashi abin da ka faɗa kuma. Sai aka ce ina aljanu wane da wane, ina aikin da aka sako? Suka ce ya annabin Allah, mun yi ƙoƙarin yi, da muka yi kansa sai kuma muka ga waɗansu mala'iku sun yi kanmu a guje. Ashe gaba ne da gaban ta ko? Suka ce ai wasu mala'iku ne suka yi kanmu, sai muka ga abin ya fi ƙarfinmu. To shine sai Annabi Sulaiman ya tambayi shugabannin mala'iku, ya ce menene ya faru, na sa wasu aljanu aiki a sai suka ce ai ya annabin Allah, kafin ya je ya ɗiba yana yin sadaka ne. To daga ya yi sadakan nan kuma sai Allah ya halicci waɗansu mala'iku su yi gadinsa. Saboda haka da sun taɓa shi da sun gama. To kaga ashe malam sadaka ai ba ƙaramin Bala'i yana sauka da gaske a wannan watan, amma in kana sadaka, kana addu'a, Allah ta'ala zai kare ka. Allah ya sa mu dace. To shi kenan. To Allah ya sa mu dace.